Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Fara wanda Ummu Affan ta wallafa. Ɗaki guda Hajiya Sakina ta bawa Adda da Humaida, Sadiq da Isan suka yi musu sallama sannan suka wuce. Gida suka fara zuwa, ya sanar da mutanen gida abin da ya faru. Kaka har da hawayensa, haka na baban Humaida, inda Sadiq ya ce gobe zai zo ya raka shi gidan. Alhamdulillah, za mu ce jikin Humaida yana ta samun sauƙi domin likitansa shine yake kulawa da lafiyarta a cikin gidan nan. Gefe guda kuwa, jaridar da aka saki a satin nan ta tara tarzomar jama'a, inda a nan fa aka fara cece kuce akan mutuwar Alhaji Dauda Inuwa, wanda aka tabbatar da gwamna mai ci a yanzu har da sa hannunsa a kisan. Wata muguwar dariya Alhaji Haladu ya saki bayan kammala karanta jaridar ya ce, "Da kyau ɗan jarida na gari, irin ku muke so masu feɗe gaskiya. Tabbas dole sai na ce wani abu game da maganar nan, ƙarshen mulkin ka da ƙarshen ka ya zo, yaro mai jini a jika." Ya babbaka wata muguwar dariya wacce zallarta mugunta ce. Da kansa ya yi shiri, jami'ansa ne suka tuƙa shi har zuwa gidan rediyo, inda ya ce yana so ya ɗauki nauyin shiri na awa ɗaya domin a yi hira da shi akan wani muhimmin abu. Babu musu kuwa aka ware lokaci, inda ya ce gobe misalin ƙarfe 10 na safe a zo a ɗauki hirar ya biya su. Duk wani gidan rediyo da ke jihar sai da ya je sannan ya biya su, duk ya ce gobe su tura wakilansa a ɗauki hirar. Aiko washe gari misalin ƙarfe 10 aka yi hirar da shi, sai ƙarfe 11 suka gama, duk suka wuce. Ƙarfe 12 na ranar gaba ɗaya gidajen rediyo suka saki hirar. Hirar da ta girgiza zukatan al'umma, wasu kuma suna ganin kamar hamayya ce, yayin da waɗanda suka yarda da maganarsa suka fi yawa. Nan take fagari ya ɗauka, inda aka fara zanga-zangar nema wa Alhaji Dauda ‘yancinsa. Alhaji Ibrahim hankalinsa ya tashi ganin abin da ke faruwa. Waya ya ɗauka cikin wata irin murya ya ce, "Alhaji, amma kana jin abin da ke faruwa? Ni bana ma ƙasar, amma komai an turo min." Dariyar da mutumin ta yi ta kusan kassara masa masarrafin sautinsa. Cikin kiɗima ya ce, "Amma fa kana jin me nace ko? Cikin matsala nake amma kana min dariya, to me zan yi bayan hakan?" Mutumin da yake kira da Alhaji ya yi maganar kafin ya ɗaura da cewa, "A da kam kana bin umarni, a yanzu kam ka gagara kawo abin da ake so." Dafe kansa ya yi cike da damuwa kafin ya ce, "Alhaji, ya kake so na yi? Kana ganin dai irin wahalar da na ci akan abin nan, sannan kuma ka san dai abin da ya faru, ga wanda na ba aikin nan, na san komi amma laifinka ne. Tun farko baka bi shawarar mu ba, shi yasa ka faɗa a koma. Yanzu kuwa babu wani abu da za mu iya yi maka." Duk ya yanke kiran. Wullar da wayar Alhaji Ibrahim ya yi akan kujera ya fara safa da Marwa a ƙayataccen ɗakin hotel ɗin da yake ciki a cikin ƙasar ta London. Ƙarar wayar ne ya sa shi tsayawa cak kafin ya ƙarasa jiki a sanyaye ya ɗauko. Ganin matarsa ce ya ɗauka da sauri. "Hindatu, lafiya kuwa?" ya tambaye ta a hargitse. Kuka ta saki tare da cewa, "Alhaji, ina fa lafiya, akwai matsala fa a jihar nan, ka gaggauta dawowa domin jiya da na fita Allah ne ya tsare da kuma jami'an tsaro na. Wallahi idan ka ga yadda ake zanga-zanga a garin nan sai ka tsorata." Numfashi ya sauke tare da cewa, "Duk ina ganin komai Hindatu, ni kaina hankali na ba a kwance yake ba, to ka dai dawo gida." Tana faɗa ta katse kiran. A ranar da yamma shugaban ƙasa ya riske shi, sosai hankalinsa ya tashi da ganin kiran. Haka ya daure ya ɗauka, ko sallama bai yi ba. Mai girma shugaban ƙasa Alhaji Sabo kowa naka ya ce, "Alhaji Ibrahim, abin da ke faruwa a jihar ka ya tada ƙura a ƙasar nan. Maganar gaskiya ni kaina na shiga shakku. Yanzu na kalli bidiyon da aka ce wannan babban malamin Alhaji Suleiman ya ɗaukaka ƙara game da mutuwar Alhaji Dauda Inuwa. Wannan ɗan jaridar." Zufa ce ta shiga kwararowa Alhaji Ibrahim kafin ya ce, "Ɗaukaka ƙara kuma? Ƙwarai kuwa, don haka ka yi gaggawar komawa ƙasar Najeriya domin a san abin da ake ciki, domin sun tabbatar kai suke zargi, domin suna da ƙwararan hujjoji. Idan zargin su ya tabbata to ka bani kunya Alhaji Ibrahim." Ɗib shi ma ya katse kiran. To fa ana wata ga wata. Zufa ce ta shiga kwaranya a jikinsa tamkar wanda ya fito daga wanka. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Alhaji Ibrahim bai taɓa tsammanin zai tsinci kansa a haka ba. Tun bayan da rayuwarsa ta juya ya shiga sabuwar rayuwa, sai ya shagala da duniya. Ko kaɗan baya ko mafarkin wata rana mai kamar ta yanzu za ta riske shi. Haka ya shirya ya dawo Najeriya a washegarin ranar. Kuka ta fashe da shi mai tsanani kafin cikin sassarfa ta ce, "Dan Allah ya Sadiq, ka cire hannunka akan wannan matsalar. Sau huɗu kenan ana kawo maka hari. Allah ne ke taimakar ka ka kuɓuta. Yanzu har ta kai har da ni an fara kawo min farmaki. Ba dan ka dawo ba da me kake tunanin zai faru?" Juyi ya fara yi a ƙaramin falon nasu Zufa na keto masa ta ko'ina. Sun gane gidansa, abin ya bar kansa har an fara kawo iyalinsa. Numfashi ya sauke kafin ya ce, Ihsan, ki yi haƙuri, yanzu zan ɗauke ki na kai ki gida. Zan wasu baba bayani, idan an gama shari'ar nan sai ki dawo. Kuka ta kuma saki kafin ta ce, yanzu kenan ba za ka cire hannunka ba, so kake a kashe ka ko kuma ni su kashe ni? Ya ce, Ihsan, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Ke dai ki dage da addu'a kawai, sannan ki riƙe gaskiya komai wahala. Yana faɗa ya shige ciki tare da buɗe durowa ya fara haɗa mata kayanta a cikin akwati. Bayan ya gama ne ya kama hannunta suka fito ya kulle ɗakin. Ta shiga ta yi wa maƙociyarta Amina sallama suka wuce. Jin abin da ya faru sosai hankalin iyayen Sadiq da na Ihsan da ma kaka ya ƙara tashi, amma Sadiq ya kwantar musu da hankali ta hanyar daɗaɗan kalamansa da cewa babu abin da zai faru da yardar Ubangiji. Yau ta kama 20 ga wata, kuma a yau ne ake sa ran za a yi zaman kotu. Sosai kotun a yau ta cika ba masaka tsinke saboda an yi sanarwa za a fara shari'a. Hakan ya sa mutane da yawa suka zo domin jin yadda za ta kaya. 'Yan jaridu kuwa tuni sun kakkafa abubuwan ɗaukar su, masu gidajen TV ma sun dasa kyamarori. Sadiq ma yana zaune a ɓangaren 'yan jarida. Shari'ar har da Humaida ma ta zo, wacce yanzu magana ma bata dame ta ba. Idan aka ce za a matsa mata sai ta sanya kuka. Har zuwa yanzu ta kasa magana da 'yan jarida. Hakan ya sa malam ya ce a bar ta kawai har ta dawo daidai. Ita kuwa babban abin da ke damunta ba kamar fyaɗen da Hamisu ya yi mata, don idan ta tuno ta dinga kuka kenan ko kuma a ji ta sanya ƙara. Mai girma gwamna ma tuni ya ƙara so shi kansa shugaban ƙasa ya zo don jin yadda za a gudanar da wannan shari'ar. Cike yake da takaici da dana sanin jawo Alhaji Ibrahim jikinsa. Hajiya Hindatu da mutanenta ma duka suna zaune, abin duniya duk ya dame ta. Wai mijinta ake zargi, abin da ita take da tabbacin ba zai iya aikatawa ba. Alhaji Haladu da mutanensa suna gefe yana ta sakin dariyar mugunta. Sai fara'a yake yi da ɗagawa mutane hannu duk manyan da ya ga sun shigo. Shi dai ba shi da tabbacin shi yasa a kashe Alhaji Dauda, amma yana ji a ransa zai iya aikatawa. Sannan ga babbar tuhumar da malam ya saka ta cewa shine ya sa a kwamushe Humaida domin akwai abin da ya ci buri a kanta. Wannan kalmar ta fi kowace gigitarwa da rikita Alhaji Ibrahim. Nan lauyoyi suka tashi suka fara gabatar da kansu. Lauyan da ke kare iyalan Alhaji Dauda, Barista Shamsuddin, bayan neman izini yana so zai yi tambaya ga wanda ake tuhuma. Ya ƙarasa gurin da Alhaji Ibrahim yake ya ce, ranka ya daɗe, an ce da sa hannunka a kisan Alhaji Dauda. Shin ko akwai wani dalili na yin hakan? Da sauri barista mai kare gwamnati Barista Kamal ya miƙe da cewa, ta yaya lauya zai dinga danganta laifin ga wanda ake tuhuma? Ai zargi ake yi ba a tabbatar ba ko? Alƙali ya ce, Barista Shamsuddin, ka gyara kalamanka. Cike da girmamawa ya ce, na gode ya mai shari'a. Mai da kallon sa yayi ga Alhaji Ibrahim ya ce, a ranar 11 ga watan Maris na shekarar 2010 aka kashe ɗan jarida akan hanyarsa ta komawa gida bayan sun gana da amininsa DSP Sama'ila, inda wasu 'yan ta'adda suka far masa. Lokacin akwai magana da ɗaya yayi a cikin ku wacce muna da maganar, kuma maganar ta tabbatar mana da sa hannunka a ciki. Cikin Alhaji Ibrahim ne yayi ƙara kafin ya sassauta yanayinsa ya ce, ni ban san komai game da kisan ba. Wani shu'umin murmushi barista yayi kafin ya juya ya kalli mai shari'a ya ce, ya mai girma mai shari'a, tunda ya karyata zargin mu zan so a bani dama domin kawo hujjar mu ta farko akan shine ya tura a kashe Alhaji Dauda. Da sauri barista Kamal ya miƙe da cewa, ka gyara kalamanka barista, sannan ka san da wa kake magana. Murmushi ya ƙara saki cike da ƙwarewa da cewa, ai kowaye bai wuce a tuhume shi akan laifinsa ba. Barista Kamal zai yi magana, alƙali ya buga sanda dole ya shiru. Alƙali ya ce, Barista Shamsuddin, muna jiran hujjar. Babu musu ya ɗan yi tafiya inda nan take ya haɗa abin jin sauti inda muryar wani ɗan ta'adda ta bayyana. Kai ba ga ɗan jarida mai gaskiya ba, dole sai ka faɗi gaskiya bayan ka san Alhaji Ibrahim shine ya aikata hakan ko? To ai gashi ya aiko mu kashe ka. Irin ku masu gaskiya daman mutuwar wulakanci kuke yi. Kuma kaya haka ne akan kar ya ci zaɓe, to gwamna kamar ya ci zaɓe ya gama. Sai muryar Alhaji Dauda yana salati inda ake ta jin ƙarar wuƙa alamar soka masa ita suke yi. Hajiya da su Marwa babu abin da suke sai kuka yayin da kotun ta ɗauki salati da surutai. Wasu na Allah wadai da gwamna Ibrahim. Gyaran murya mai shari'a ya yi tare da buga sandarsa, nan take kotu ta ɗauki shiru, shi kuma ya fara rubuce-rubuce. Alhaji Ibrahim babu abin da yake sai zufa. Barista Kamal duk da jikinsa yayi sanyi amma ya kawar da hakan tare da cewa, sau nawa ake hakan? Za a iya haɗa baki da wasu domin a yi ɗauka irin wannan don a ɓata masa suna. Wannan ba wani sabon abu ba ne yin haka, ya mai girma ya mai shari'a. A bamu lokaci mu ma domin kawo hujjoji akan babu sa hannun Alhaji Ibrahim akan wannan kisan. Rubutu alƙali yayi kafin yayi gyaran murya. Ya kalli Barista Shamsuddin ya ce, ko akwai abin da zaka kuma cewa? Cike da girmamawa ya miƙe ya ce, mu ma akwai tarin hujjojin, a bamu lokaci mu kawo har da mai shaida da baki. Rubutu alƙali yayi kafin ya ce, a bisa hujjojin da duka ɓangaren suka ce za Su kawo. Hakan ya sa za mu ɗaga wannan shari'a sai ranar 11 ga watan 4 shekarar 2013, nan da wata ɗaya kenan, domin a dawo da ci gaba da shari'ar. Sandarsa ya buga inda duk jama'a suka miƙe. Sai da ya fita kowa ya fara fita ana ta surutai kala-kala. Nan fa Sadiq suka ƙarasa gurin gwamna da sauri shi da sauran 'yan jarida. Ranka ya daɗe, shin me zaka ce game da zargin da ake maka ta kisan marigayi Alhaji Dauda? Wani kallo ya yi wa Sadiq da ya yi tambayar yayin da shi ma idanuwansa na kansa. Kallon juna suke babu ko kiftawa, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Ranka ya daɗe, kai muke sauraro. Muryar Sadiq ta dawo da shi daga duniyar da ya lula. Har zuwa lokacin kuma idanuwan Sadiq na cikin nasa. Gyara murya ya ce, ka kyauta da kace ana zargin ni ne, to amma ai ba ni ɗin ba ne. Sannan abu guda da nake son ka sani, sawa ba yana nufin ka aikata ba ne. Wani kallon baka iya magana ba ya masa tare da murmusawa ya ce, tabbas iya harshe gyaran magana ne, sannan ina tabbatar maka da magana zarar bono ce, idan ta fito ba ta komawa. Alhaji Ibrahim zai yi magana lauyansa ya ja shi inda jami'ansa suka take musu baya har suka shiga mota da gudu suka bar farfajiyar kotun. Malam Suleiman ne da barista Shamsuddin suka karaso inda Sadiq yake tsaye. Barka babban barista, Sadiq ya faɗa yana duban barista da ya murmusa da cewa barka dai jajirtaccen ɗan jarida. Duka suka sanya dariya. Sai da suka kai Humaida da Sajiya gida sannan suka wuce ofis ɗin barista domin ƙara tattaunawa game da shari'ar. Humaida kuwa suna shiga samun guri ɗaya ta yi ta zauna daidai lokacin da aka hasko Irfan a katon TV da ke manne a bangon ɗakin, gabanta ne ya faɗi. Duk sun canza wa Irfan kamanni kamar ba ɗan gayin nan ba. Ya zama wani iri. Ogansa aka hasko inda yake magana da muryarsa mara daɗi. Kana jin maganarsa ka san Bafulatani ne, inda yake cewa muddin ana so mu sake shi da ma sauran al'ummar da muka kama to sai an yarda da yarjejeniyar mu, idan kuma ba haka ba duk za mu kashe waɗanda ke hannunmu. Sannan kuma mun dinga kashe-kashe kenan har illa ma sha Allah. Arewa sai mun maida ta kogin jini domin ni ne nan bakar fura. Wasu zafafan hawaye ne suka sako a fuskarta. Hajiya Sakina ce ta ce insha Allah ƙarshen ku ya zo, sai kun yi mutuwar wulakanci kamar yadda kuke kashe al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba saboda tsantsar zalunci da ta'addanci. Adda ce ta ce insha Allahu kuwa. Humaida sake sakin kuka ta yi tare da rugawa bedroom, tana shiga ta faɗa saman lafiyayyen gadon da ke ɗakin. Ta ce wayyo Allah na, Allah ka ɗauki rayuwata, na tsani duniyar nan. Ta ƙarasa cikin kuka da kururuwa. Abin da ya jawo hankalin sa Adda kenan suka shigo ɗakin da gudu. Kuka take kamar ranta zai fita yayin da duk ta hargitsa zanin gadon da aka shimfiɗa. Malam Suleiman da Sadiq waɗanda shigowarsu kenan suka nufi ɗakin, har lokacin kuka take yi. Ta ƙi yin shiru duk kuwa da haƙurin da Sajiyar ke bata. Ganin ta ƙi shiru ne Sadiq ya daka mata tsawar da ta sanya ta yin shiru tana shashsheka. Idan banda wulaƙanci an ce ki yi shiru kin ƙi, me yake damun ki ne? Girgiza kai ta yi, hawayenta kuwa sun kasa daina zuba. Ransa a ɓace ya bar ɗakin, haka duk suka fita aka bar ta ita kaɗai. Ta sake sakin kuka a hankali, tunda take a rayuwarta Sadiq bai taɓa yi mata tsawa ba sai yau. Shikenan shi ma ya tsane ta tunda dai an yi mata fyaɗe. Sakin wani marayan kuka ta yi cike da tausayin kanta. A yanzu da take jin idan ta rasa Sadiq ba za ta iya rayuwa ba. Tabbas a baya ta tafka babban kuskuren da a yanzu take neman hanyar gyara shi. Lallai ta yarda ita butuli ce kuma bakar fura ce. Fatanta ya Sadiq ya yafe mata ko da ba zai aure ta ba. Labarin da Adda ta bata akan auren Ihsan da Sadiq yayi ya sa ta wani sabon kuka. Shikenan Ihsan ta aure mata Sadiq ɗinta. Duk da ta wani ɓangaren bata ga laifinta ba dan ta shaida Ihsan mai ƙaunar ta ce kamar yadda take ƙaunar Sadiq. Yarinya ce mai haƙuri da kau da kai da kawaici. Tabbas Ihsan ita ce ta dace da rayuwar ya Sadiq dama tun farko. Haka ta dinga kuka sai da aka kira sallah sannan ta tashi. Washe gari suka samu baƙi waɗanda 'yan sanda ne suka zo tafiya da Humaida akan suna neman ƙarin bayani a gare ta don ana son farma 'yan ta'addar nan. Nan take malam ya ce za su iya tafiya, suka nufi can police station ɗin. A hanya malam ya kira Sadiq cewa su haɗu a can, da yake ya fi su kusa da police station ɗin sai ya riga su isa. Nan aka tambayi Humaida ƙarin bayani akan abin da ya faru da ta tsinci kanta a gurinsu. Ana mata wannan tambayar ta fashe da kuka. Dama 'yan sanda sun kira 'yan jarida tuni suka ƙaraso. Sadiq da tun ɗazu yana gurin ya daka mata tsawa. Wai ke da an tambaye ki sai ki hauyi wa mutane kuka? Shin ba kya so ki samu lada ne idan kin tona inda suke? Wasu zafafan hawaye ne suka sako mata. Zira masa idanu ta yi domin idan ta tuno wani abu sai ta kasa magana. Tabbas mutum mugun ice ne. Abin da ta yi ya ƙara kufular da shi ya ce Humaida za ki yi magana ne ko kuwa? Ɗago jajayen idanuwanta ta yi da suka daɗe da rinewa tun bayan da ta tsinci kanta a wannan Halin. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Ni ba zan ce ga inda suke ba, domin sun rufe min fuska da za su kai mu, da zai dawo da ni kuma bai rufe min ba. A tunaninsa na suma, amma ina jin komai kuma ina ganin komai. Duk da dishi-dishi ne, amma na fuskanci abin da na fuskanta." Miƙewa Sadiq ya ce, "Wane ne ya dawo da ke?" Ya yi tambayar fuskarsa a ɗaure da alamar amsar kawai yake buƙata. Girgiza kai ta fara cike da tashin hankali. "Ya Sadiq, ni ba zan, idan kin sani ki faɗa." Wani a cikin 'yan jaridar ya yi mata tambaya. Kallon 'yan sanda ta yi waɗanda suka kafe ta da idanuwa. Kowa da ke gurin ma kallon ta yake yi. Shigowar DSP Sama'ila da sallama ne ya sa 'yan sandan miƙewa tare da sara masa. Samun guri yayi ya zauna suna gaisawa da Malam Sadiq. Kallon Humaida DSP yayi kafin ya ce, "Humaida, ki faɗa mana gaskiya domin muna so ƙarshen wannan ta'addancin da ke arewacin nan ya kau. Abin yayi yawa, idan kin san da wanda kika sani ki faɗa." Kuka ta fashe da shi tare da tashi, sai gani aka yi ta rungume Sadiq tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Sosai hankalinsa ya tashi kuma gabansa ya dinga dukan uku uku. Cikin kuka ta ce, "Ya Sadiq, ka yi haƙuri da abin da zaka ji. Ba na so zuciyarka ta girgiza ko ta raunata, shi yasa na ƙi faɗar komai. Amma tabbas maƙiyanmu suna tare da mu, wanda kake tsammanin ba zai aikata ba shine sahun farko." Wani irin riko na fitar arziki ya yi wa Humaida wanda ya sa ita kanta sakin ƙara don ta riƙu sosai. "Suwaye, wane ne?" Ya faɗa kamar zai ɓalla mata ƙasusuwan hannu. Da sauri malam ya karɓe ta tare da girgiza masa kai. "Sadiq, ka nutsu." Ya kalli Humaida ya ce, "Muna sauraren ki." Sakin ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Abin da ya faru ranar da babana ya ce na bar gidan tunda na bashi kunya na tozarta shi akan wani, sai Baba Salisu mahaifin Isan ya bashi haƙuri da nuna masa bai dace ya yi wannan furucin a kaina ba. Baba Salisun ya bani ₦200 cewa na yi kuɗin babar na je gidan Yaya Sagir kafin zuciyar babana ta sauko. Bayan zuwa na kan titi nan ta ba su labarin komai. Kamawarta da Irfan ya yi da manufarsa a kanta tare da cewa ƙawarta Layuza ce ta taimaka musu, sannan ɗaukarta da Irfan ya yi zuwa gurin 'yan ta'addan da suka kama su." Ta ɗaura da cewa, "Tun bayan zuwan mu gurin sai na lura da wasu mutane guda biyu suna yawan kallo na, da na ɗago sai su kau da kai. Tun a lokacin na ɗaura alamar tambaya a kansu da kuma niyyar sai na gano ko su wane ne, domin kullum fuskarsa a rufe take, babu ta yanda za a yi na gane ko su wane ne. A ranar da aka fito da ni ana gana min azaba cewa na san abin da ke faruwa game da shan jinin da ake yi, ina rantsuwa ban san komai ba. A ranar na ji muryar ɗaya daga cikin su masu kallon nawa inda ya zo ya ce su daina buguna, ban san komai ba. Na girgiza da jin muryarsa, da sauri na ɗago, shi ma ko ya tsargu da irin kallon da nake masa ne oho, domin tun daga ranar bai ƙara magana a gabana ba. Ban tabbatar da zargina ba sai ranar da suka yi min fyaɗe." Ta ƙara shaida kuka mai ƙarfi. Da ƙarfi Sadiq ya rintse idanuwansa inda wasu hawaye masu zafi wanda shi shi kaɗai ne ya san dalilin fitowarsu suka sako. Ofis ɗin gaba ɗaya ya ɗauki shiru. Duk mai imani ya ji labarin Humaida sai ya tausaya mata. Duk da ita ce ta jawo wa kanta, amma kowane bawa baya wuce wa ƙaddararsa. Tabbas wannan yana daga cikin kundin zanen littafin ƙaddararta, shi yasa hakan ya same ta. Muryar Sadiq suka ji yana cewa, "Su wane ne? Ki faɗa min su wane ne suka yi miki fyaɗe?" Bayan hannunta ta sa tare da goge hawayen fuskarta, wanda hakan bai hana wasu sakowa ba. Cikin jan majina ta ce, "Hamisu ɗan gidan Malam Kalla shine ya fara keta min haddi da cewa ya rama wulakancin da muka yi masa ni da yayana Sadiq lokacin da ya ce yana so na zai aure ni, wai har da dukansa ka yi, kuma kace kanwarka ba za ta auri ɗan shaye-shaye ba." Wani irin zarowa idanuwa Sadiq suka yi kafin ya jingina da garu cikin fitar hayyaci. Har lokacin ɗakin shiru ya yi bayan rubuce-rubucen da 'yan sanda da 'yan jaridu suke da kuma ɗaukan muryarta. "Waye ɗayan?" Muryar Sadiq ta ratsa kunnuwanta. Ƙura masa idanu ta yi ganin yadda jikinsa ya sanyaye kuma yana jingine ne a jikin bangon ofis ɗin idanuwansa a rufe. Cikin sanyin murya da zubar da hawaye masu zafi ta ce, "Shi kuma daga wani ɗaki na ji yana tambayar Hamisu wai na suma?" Tun daga waccan ranar ban ƙara jin muryarsa ba sai lokacin da Hamisu ya bashi amsar ya je shi ma ya yi abin da yake so. Ni kuma duk ina jin su amma kan bana cikin hayyacina, sai dai ina jin komai kuma ina buɗe idanuwana. Fitowarsa da ganin fuskarsa da a cikin hayyacina nake da firgitar da zan yi da yawa take, duk da haka sai na ɗimauci. Shi kuwa cewa yayi dama ya daɗe yana son kasancewa da ni, yau kuwa ranar huce haushi ta zo. Haka shi ma yayi min fiye da yadda Hamisu yayi. Ta ƙarashe maganar da sakin wani gigitaccen kuka ta zube a jikin Adda. Wannan lokacin kuwa daga masu kuka sai masu goge hawaye. Adda da Humaida kuwa kankame juna suka yi suna kuka mai cin ruhi da gangar jiki. Sadiq ya ɗago da kansa da ke wani sara masa ya ce, "Wane ne shi?" Tasowa Humaida ta yi ta tako har gaban Sadiq ta tsaya. Kallon juna suke yi sosai ya ce, "Waye shi?" Ya ƙara tambaya da ƙarfi.
Har sai da ta firgita. Ɗago kanta ta yi da ya yi ƙasa sakamakon ƙarar sautin muryarsa da ta ji ta ce, "Tahir ne, abokinka Tahir." Wata shaƙa ya kai mata yana jijjiga ta ya ce, "What? Humaida, kin san abin da kike faɗa kuwa? Tahir fa kika ce, ta yaya za ki ce Tahir wanda muka taso tare muka girma tare, rayuwar mu a tare ki ce shine?" Ba Sadiq ba, hatta Adda ta girgiza da jin sunan Tahir. Da ƙyar aka kwaci Humaida a hannun Sadiq, cikin kuka ta ce, "Ku bar shi ya kashe ni, dama yanzu matacciya ce ni, rayuwa ta ba ta da sauran wani amfani, amma ko ka yarda ko kar ka yarda, Tahir ƙasur guman ɗan ta'adda ne, kuma a gabana ya kashe mutane, sannan da za su dawo da ni ina ji suna faɗin cewa za su yi kidnapping ɗin Salma yayar Marwa domin ya ce hajiyarsu na da kuɗi sosai. Haka ma mijin Salma domin mai kuɗi ta aura. Duka tunaninsu na mutu ne, shi yasa ni ma na sake yin lambo kamar matacciya har zuwa lokacin da suka yasar da ni a gefen titi suka gudu." Wayar Sadiq ce ta fara ƙara, yana dubawa kuwa lambar Marwa ce, da sauri ya ɗaga cikin kuka ji tana cewa, "Sadiq, an yi kidnapping Anti Salma, yanzu suka kira wai miliyan 50 suke buƙata." Kit ya kashe kiran ya fara juyi. Tabbas Sadiq na cikin tashin hankali. "Me ya faru?" DSP ya tambayi Sadiq ya ce, "Ta tabbata sun ɗauke Salma." Gurin kowa shiru ya yi kafin DSP ya ce, "Yaushe ake samun Tahir a gida?" Hawaye ne ya zubo wa Sadiq ya ce, "Ko ɗazuma mun haɗu da shi fa, kai duniya ina zaki da mu." Salati kawai yake yi, ganin kamar ya fita a hayyacinsa ne ya sa malam kama shi suka zauna. Malam ya kalli DSP ya ce, "Yanzu aiki ya rage gare ku, kun dai ji masu laifi." Gyaɗa kai ya yi tare da cewa, "Insha Allahu ta'addancinsu ya kusan zama labari." Sosai suka yi wa Humaida godiya tare da addu'ar Allah ya ƙara mata lafiya, sannan suka yi masa rakiya har gidan malam. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na